Ramakon sallah akan wanda ake bin shi sallah, wajibi ne ya rama sallolin da ake bin shi. A cikin ramakon nan, malam ya gaya mana yadda ake haɗa masu lokuta guda biyu a in ta kama. Misali, baka yi azahar ba sai la'asar ta zo, to labudda sai ka yi azahar ɗin kafin ka yi la'asar. Har ma ya ce in ka saba sai ka sake ta biyu. Duka mun ji wannan. Sannan haka a sati ya gaya mana kuma yadda idan salloli suka zama guda, ana bin mutum salloli guda guda biyar, in mai lokaci ya zo, ya gaya mana yadda ake ramawa ba. In sallolin sun kai biyar, ya zai na zai mai lokaci kafin ya kawo guda biyar. To idan sallah huɗu ne fa ko uku, sai ya rama su kafin ya kame lokaci, ko da lokacin ta zai fita. Haka sannan mun ji a sati inda mala yake gaya mana cewa idan kana sallah sai ka tuna baka yi, kana sallar la'asar sai ka tuna baka yi azhar ba, ya za ka yi? Sai ka yanke ko kawai kai tsaye za ka yanke, ko akwai wasu sharuɗa? Ha? A ina tambaya, ana tambaya ta. Ai ilimin muke so mu fitar ai. Ma'ana ai ca ya ce in ba kulla raka'a ba ka yanke, ko in ka kulla raka'a fa, yawa, sai ka karo mata ɗaya sai ka sallame ka fita a shafa'i. Yawa. To idan kana bin liman ne fa, in kana bin liman la'asar sai ka tuna baka yi azhar ba, eh, ka yanke ka fita? To yankewa za ka fita? Eh. To nan haka ba. Na? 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 Sai a'a, ba wannan ba, ya za ka yi? Kana yin la'asar ne bayan liman sai ka tuna baka yi azahar ba.
An sallame tare da liman, sannan sai a kawo.
Eh, yana jam'i ne ake magana. Yawwa, za ka bi wannan jam'in, kana kurkukun liman ba yankewa ai. Yawwa, za ka bi liman ɗin ne a yi la'asar ɗin da kai, in aka sallame sai ka tashi ka koma ka yi waccan azahar ɗin da ake binka, sannan kuma sai ka rama wannan la'asar. Yawwa. To idan liman ne fa, liman ne yana wa mutane limancin la'asar sai tuna ana bin sa azahar, ya zai ja wani ya sa ni shi fita? Yankewa zai ba, sallarsa kuma ta shafi ta mamu duka, haka ne ba? Yawwa. To a sati duka mun ji wannan. To idan juma'a ce, ya zai? Yana yin juma'a sai tuna bai sallar asuba ba, ana bin shi asuba, ya zai? Na? Ana bin shi asuba, juma'a ake yi da yi, sai tuna bai yi asuba ba. Yabo wannan juma'ar a idar da shi. Daga baya in yi rama asuba tahi kenan, to sai ya kawo kuma maimakon juma'ar sai ya kawo wata azahar raka huɗu. Dai yayi kyau. Haka ne man kullu ba wani haka ne ba? Yawwa. To ci gaban karatunmu fasali ne shi ma insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin karatun namu da sauraron mu duka, ya kuma sa ya amfani mu duniya da lahira, ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai, ya sa mana ikhlas, ya cire mana riya, ya sa kuma ya karɓa mana kyawawan ayyukan. Fasalinmu na yau shine fasalin malam ya ce ya harumu alaihi salatu nafli inda tulu'i shams. A fasali, ya harumu alaihi salatu nafli, ya haramta a gare shi yin sallan nafila. An haramta mar yin sallan nafila inda tulu'i shams, lokacin fudowar rana, lokacin da rana za ta fudo, to ba a yin sallan nafila, haramun ne a lokacin a yi sallan nafila. Mun gane. Wa inda gurubiha, Da kuma lokacin da rana take ƙoƙarin faɗawa, kaskon ranar ta je faɗawa, haramun ne ka yi nafila. Haka kaskon rana yana dab da fudowa, yana kan fudowa, haramun ne ka yi nafila. Mun gane? Wa inda kudubatul jumu'ati, haka nan lokacin kudubar juma'a shi ma ba a yin nafila. Liman yana kuduba ka shigo sai ka yi nafila, ba a yi. Wa inda diqil waqti, kar wani ya ce ai akwai wasu malamai sun ce ana yi. A'a, yanzu mu nan muna kan karatu ne a Muqaddimatul Izziya na mazhabul Malikiyya. A Malikiyya liman yana kuɗuba ka yi nafila an hana, ba a so, ba za ka yi ba. Mun gane? Wa inda diqil waqti, da lokacin da lokaci yayi kunci, to ba za ka yi nafila ba, kawai ka ba da farillarka. Ku ba da kurujihi, haka nan bayan fitar lokaci ma ba za ka yi nafila ba, liman alaihi fardun, ga wanda ake bin shi farilla. In ana bin ka sallar farilla, to farilla za ka rama, ba nafila za ka yi ba. Mun gane ai. Wa yukrahu ba'da tulu'il fajri, haka nan makaruhi ne yin nafila bayan fudowar alfijir. Bayan fudowar alfijir ka yi nafila makaruhi ne, ila an tartafi ash-shamsu, har zuwa ɗagowar rana, sai rana ta ɗaga ƙidar rumhin, ya kai kamar tsawon goron mashi, tukuna nafila ta halitta a lokacin za ka yi ta. Wato a nan kula, a makaruhi ne, haramun ne a tsakanin makaruhi guda biyu. Mun gane ai. Haramun ne tsakanin makaruhi guda biyu. Bayan sallar asuba, bayan fudowar alfijir, bayan an yi sallar asuba ka yi nafila makaruhi ne. Lokacin da rana take dab da fudowa, mun gane ai, a lokacin kuma haramun ne ka yi nafila. Bayan fudowar ranar kafin ta ɗaga, nan ma makaruhi ne. Mun gane karatun ai. Yawa, haramun ne tsakanin makaruhi guda biyu. Haka abin yake, idan rana ta je kafin fudowa makaruhi, bayan fudowarta kafin ta ɗaga makaruhi, daidai fudowarta kuma haramun. Ina fata mun gane. Shi ya saka idan mutum zai yi a sallar asuba, in za ka yi raka'atanil fajr, raka'atanil fajrin ka, to ka yi shi kafin ka zo. Annabi a gida yake sai ya fito. To son samu cika da batsewar sunnar, ka yi ta a gida sai ka fito. In ka zo sai a yi nafila, sai a yi farilla da kai. Mun gane ai. To za ga wasu sai ka rasa abin da yake hana su yin wannan raka'atan alfajr. Sai ga mutum sai ya zo an yi sallar asuba da shi, ana sallamewa kuma sai ya tashi ya kawo nafila. Wannan ba a son haka. Ba inda annabi ya haka. Na? A kai kai kai. Ba nasi da ya nuna annabi ya yi sallar raka'atayn alfajr bayan sallar asuba. Daga sallamewa annabi ya tashi ya kawo raka'a biyu na raka'atayn alfajr, ba wannan hadisin gaskiya. Duk da cewa ilimi na da faɗi, amma in akwai a taimaka mana, ko a comment da Allah a taimaka mana, in akwai hadisin da ya nuna cewa an sallame daga sallar asuba annabi ya miƙe ya kawo raka'atayn alfajr. Cika da batsewar sunna ka yi shi kafin sallar asuba. In kai kafin sallar asuba to ka cika sunna. In ka zo kawai a masallaci, abin da ake buƙata sallar asuba farilla. Shi ya saka ma a Malikiya aka ce in misali in ka zo masallacin yanzu da aka tada iqama, yanzu nan aka fara sallar asuba, in ka san za ka samu raka ɗayar ƙarshe, to ka kawo raka'atayn alfajirin naka, sai ka samu raka'ar ƙarshen, sai a yi da kai. In an sallame ka tashi ka ciko raka'a ɗaya da aka barka. Balle ma har za ka yi ma raka'atayn alfajirin kuma ka zo ka bi wannan asubar. Wannan ya fi da a ce wai daga sallamewa kawai ka tashi ka kawo raka'atayn alfajiri. Wannan akwai gyara, annabi bai yi wannan ba.
Hakan ba koyi da annabi ba ne gaskiya. Duk da akwai hadisin da ake magana akan shi, amma dai cika da batse sunna dai a ce annabi ya. Mun gane? Yawa, to yanzu wannan na kama ne shi saboda akwai masu yi. Yawa, to a kula da wannan sosai da Allah. Mutum duk tsawon daren nan a ce duk kullun kawai bacci zaka ke yi, kullun aiki na kullun a ce daga sallamewa ka tashi ka kawo raka'a biyu kullun, gaskiya wannan biye ba. Sannan malam ya ce wa ba'da fardil asri, bayan sallar la'asar, bayan ka ba da farillar la'asar, kayin nafila shi ma makaruhi ne, ba a so, ila an tusallal maghribu, har a sallaci magarba. Wa inda azanil jumu'ati, haka nan lokacin kiran sallan juma'a, lil jalisi, ga wanda yake zaune, mutum yana zaune a kira sallar juma'a kuma ya tashi ya kawo nafila, shi ma wannan makaruhi ne. Wa ba'da fardil juma'a, haka nan kuma bayan an ba da farillar juma'a, an yi sallar juma'a, assalamu alaikum, a tashi a yi nafila, shi ma makaruhi ne. Annabi baya yi, annabi bai yi shi ba. Fi musallaha, a cikin masallacin juma'a, an ba da farillar juma'a, an sallame, kuma ka tashi ka kawo nafila a cikin masallacin juma'a bayan sallar juma'a, wannan makaruhi ne, ba a yi. Mun gane, annabi sai ya shiga gida yake yi. Wala tukrahu inda waqtil istiwa'i, ba makaruhi ba ne lokacin daidaituwar lokaci. Faslun, sai kuma fasali wanda zai magana akan kiran sallah. Al'azan, a sa taburmar can, yaran can su tashi a sa taburmar. Faslun, malai ce fasali, al'azanu sunnatu, kiran sallah sunna ce. Fil mawadi'il lati al'adatu an tajtami annasu biha. Mu kula da wannan fasalin sosai, akwai karatu a cikin shi, kuma ya kamata mu muhimmanta fasalin, saboda mafi yawa kamar a al'adance mun ɗauki kiran sallah kawai wani abu ne wanda duk wanda ya ga dama kawai ya yi, ko in mutum ya ɗan gaji haka shi kenan sai a ce kai ne ladan, ko na mai kama da haka. A'a, bari ka ji a cikin wannan babu, ba kowa ne zai kiran sallah ba sai malami. Yanzu a ƙa'ida ta a mamlaka ta Mamlakatu Arabiyatu Saudiya, yanzu a Makka in kaga mutum yana kiran sallah to mahaddacin Alqur'ani, mahaddacin Alqur'ani hafiz suke sawa ya zama shine ladani mai kiran sallah. Amma ba irin namu nan ba kawai mutum ya zo ya jefa kansa zama shine ladan ƙarfi da yaji ba tare da ya san miya ya kiran sallan yake ba. Wanda kiran sallah ne yana da muhimmanci. Malamai suka ce ranar alkiyama ladan sai ya riga liman ma shiga aljanna ba. Ladan sai ya riga liman ma shiga aljanna. Sannan manzo Allah ya ce ladanai a ranar alkiyama za su tashi da dogon wuya. In ka ga mutum da dogon wuya sambal kyakkyawan mutum, to ladani ne, saboda muhimmancinsu. Wannan ayar ta wadda take cewa man hasanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, wannan ayar an ce ta sauko ne ma akan kiran sallah. To amma mutane kawai sun ɗauki kiran sallah kamar wani abu ne sai gajiyayye ne zai yi. A'a, mu kula da abin da malam zai gaya mana a cikin wannan fasali. Malam ya ce al'azamu, kiran sallah, sunnatun, sunna ce, sunnar annabi kenan ko annabi ya koyar da ita. Fil mawadi'il lati, ana yin kiran sallah ne a wurare allati wannan da al'adatu, an sani a al'ada, an tajtami annasu biha, mutane suna taruwa a gurin. Sai malai ya ce kal jawami, kamar a masallatan juma'a ko inda ake taruwa, wal masajidi, da sauran masallatai, da inda mutane suke taruwa ko juma'a ko kuma masallatai Inda aka gina aka ce masallaci ne nan aka kewaye shi, to a nan ne ake yin kiran sallah. Shi menene kiran sallan? Sai malam ya ce wa huwa al-i'lam. Shi kiran sallah shine al-i'lam, sanarwa ne, ba da sanarwa ne, bi dukhuli waqti salati, da cewa lokacin sallah ya shigo, al-mafruda, sallar kuma ta farilla. Ba wa sallar nafila kiran sallah, ta farilla. Bil alfazil mashru'a, da me ake yin kiran sallah? Sai malam ya ce bil alfazil mashru'a, ana yin kiran sallah ne da lafuzza na shari'a, da lafazin shari'a ake kiran sallah. Menene lafazin shari'a? Sai malam ya ce wa huwa, gashi nan shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mafi girma, Allah mafi girma. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaida lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaida lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To in aka yi kabbara guda biyu, wannan shaidawar ita ana kawo ta ne a hankali. Mun gane ai? Wannan da na kawo misali, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ka faɗi wannan a hankali, sannan sai malam ya ce summa yarji'u shahadataini, sannan sai ka meme ka dawo da shaida wannan guda biyu, bi arfa'a min sautihi awwalan, da mafi ɗagawa daga muryarsa ta farko. Wancan ba an ce ka yi a hankali ba, to na biyun sai ka ɗaga murya, ashhadu an la ilaha illallah, ka yi sau biyu. Sai ka kawo ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shi ma sau biyu. Idan ka yi wannan, sannan sai malam ya ce sun mai ƙulu, sannan sai ka ce hayya ala salah, sai ka yi wannan hayya ala salah, sannan sai ka hayya ala falah, hayya ala falah, sai ka kawo haka, sai ka kabbar nan guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka cike da la ilaha illallah. To kai kiran sallah da wannan lafuzan. Su ne wannan, su ne alfazul mashru'a, lafuzan da shari'a ta yi da a yi kiran sallah da su. Ina fata mun gane. Sannan sai malam ya ce wa yazidu fi azani subuhi, ladan ya ƙara a cikin kiran sallar asuba, ba da ƙaulihi hayya alal falahi, bayan faɗin sai da ya ce hayya alal falahi sau biyu, to kafin kabbara sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai ya kawo as-salatu khairun minan nawm marratayn, ya faɗa sau biyu. Sai malai ya ce wala yajuzu an yu'azzana li salatin min as-salawatil khamsi, baya halatta a yi kiran sallah ga wata sallah daga cikin salloli guda biyar, hatta juma'a, har sallar juma'a, qabla waqtiha, ba a yi mata kiran sallah kafin lokacinta. Duk sallar nan guda biyar ba wanda ya halatta a yi mata kiran sallah kafin shigar lokaci. Mun gane ai? Illa salatar subhi, sai dai sallar asuba, ita ana mata kiran sallah kafin lokaci. Fa innahu yustahabbu, ita an so, an yu'azzana laha, ay mata kiran sallah fi sudusul akiri, a sudisi na ƙarshe, min al-layli, cikin dare, qabla tulu'il fajr, kafin fuduwar alfijir. Ya halatta a mata kiran sallah a tada mutane, wannan ya halatta. Mun gane ai? Amma in ba ita ba, sauran salloli ba a musu kiran sallah sai lokaci ya shiga. Misali kamar azhar, ka ce bari ka yi kiran sallah ƙarfe 11:30, ko la'asar ka ce bari ka mata kiran sallah tun ƙarfe 2. Mun gane ai? Ko magariba ka ce bari a mata kiran sallah tunda yanzu rana saura minti 20 ta fada, bari a mata kiran sallar ta. Mun gane ai? Ba a yi sai lokacin ta ya shiga. Asuba ce kadai ake mata Kiran sallah kafin shigar lokaci, sannan alfijir ya fudo kuma sai a yi mata na biyu. Summa yu'azzanu laha saniyan, sannan sai a mata kiran sallah na biyu inda dukhulul waqti, lokacin shigar lokaci. In lokaci ya shiga sai a ƙara yin kiran sallah na biyu na shigowar lokaci kenan, wanda a shine ake sa as-salatu khairun minan naw. Wancan na farko ka kira ka yi shi ba as-salatu, wannan na biyu sai ka yi shi da as-salatu khairun minan naw. Mun gane. Wa yustahabbu, an so lil munfaridi, ga wanda yake shi kadai, idza kana musafiran, in ya kasance matafiyi ne, yana tafiyarsa bulaguro akan hanya a jeji, lokacin sallah yayi, idan zai yi sallan nan an so mar mustahabbi ne an yu'azzina, kafin ya sallar ya kiran sallah, ko shi kadai ne. Mun gane ai. Shi kadai ne zai tsaya zai sallah, to ya kiran sallah. In yi kiran sallah to sai ya gabatar da sallar shi. Li hadisi Abi Sa'idin, saboda hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, annabi ya ce masa ko a gonarka ne kai kiran sallah kafin kai sallah, saboda duk inda muryarka ta kai, duk abin da ya ji muryarka a kiran sallah, to ranar kiyama zai maka shaida a gaban Allah. Shi yasa ake so ko mutum shi kaɗai ne. Kaga in kana gonarka ma kenan, ko kana gona lokacin sallah za ka yi sallah kai da yaranka masu aiki, to a kira sallah. In aka kira sallah a yi sallah, ko kai kaɗai ne ka kira sallar kafin ka yi sallah. Akwai mala'iku wanda suke sauraron wannan kiran sallah, kuma za su yi maka shaida ranar kiyama. Sai malam ya ce tambihun, faɗakarwa. To mu kula da wannan faɗakarwar ita ma. Malam ya ce wal akwai abubuwan da mai kiran sallah zai kiyaye ne, akwai abin da ba a so ya sako a cikin kiran sallah, kuma akwai wuraren da ya kamata ya kiyaye su. Malam ya ce wal yahzarul mu'azzinu min maddi ba'i akbar. Mai kiran sallah ya kiyaye daga sa madda ga akbar, kar ya ja akbar. Misali, kar ya ce Allahu akbar, kaga ya ja madda ko na akbar. Ba a sa mata madda, ma'ana ba a ja, ba a yanke ta da alif baki ko da alif ja. Allahu akbar. Kuma mu kula da akbar ɗin nan, wato akwai waɗanda suke mai da kaulasan ɗin ya zama gambaki. Allahu akbar, ag, akwai masu cewa akbar. In ka ce akbar, ƙura, mafi ƙura shine akbar. Mun gane gubar. Da ka canja lafazin kawai sai ga ka ya zama sako maimakon lada. Muna ganewa ai. Sannan haka ba a mai da wasalin ya zama kisra. Akwai masu kaulasin mar kisra, Allahu akbaru, akibaru. Akwai kuma masu mai da kaulasin ɗin ya zama haƙarmin mai ruwa, Allahu akbaru. Akwai masu cewa haka. Shi ma da ka sa wannan kawai kana faɗa mutane ne cewa Allah shi ne mafi ba da labari. Mun gane ai. Amma Allahu ak kaulasa ɗin a masa ɗauri, ba a mata fataha, ra a mata rufa'a. Amma babu laifi kuma ka ce Allahu akbar a saboda ajewa rar ta zama kamar ɗauri, wannan shi ba laifi. Mun gane ai. Amma wannan tsakanin kaulasan da ba a jan shi, ka ce Allahu akbar, mafi yawa kuma ladanai suna yi, wasu daga cikin ladanai. To a kiyaye, in ka ce akbar zai canja. Wasu masu basara sukan ce wai manyan ganguna ne ma'anarsa. Mun gane akbar. Haka ka kiyaye daga sa madda ga ashhadu. Ashhadu ba samar madda. Maddarsa shine ba a cewa ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah. Akwai masu haka ashhadu. In ka sa madda ka ja shi, kana tambayar mutane ne, jama'a wai na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah kuwa? Kana tambayar jama'a ne.
Saboda da an raba su an mai da su alif guda biyu, a ashhadu ne, shin na shaida? To shi yasa malam ya ce mai kiran sallah ya kiyaye daga yi wa ba madda da kuma yi wa ashhadu nan madda, ba a janta. Ashhadu ba a cewa. Sannan wasu a jan ma suna cewa a shahadu, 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 ba ma ashhadun ba ma. To ko ashhadun kace ma, shin mai ruwar ko ka mata ɗauri, jan da kai ɗin ya ɓata. Sai mu kiyaye. Haka nan wal jalala wa ashhadu wal jalala, da na lafzul jalala shi ma ba a masa madda na Allahu ɗin. Ba za ka ce Allahu akbar, ba a cewa haka shi ma ba a jan lafzul jalala ɗin. Akwai masu jan shi ko? Har mutum ya kaji an ce kai ladan ne akwai murya, in yi kira sallah a nesa maji ake. A'a, ta'adi ne hakan. In ka ce Allahu akbar, to kana tambayan jama'a ne, wai anya Allah nan mai girma ne kuwa? Saboda a Allahu ne ai. To shi yasa sai malai ya ce a kiyaye daga yi wa lafzul jalala madda. Kaga kenan an hana madda a wurare guda nawa? Eh? Uku dai. Uku dai. Da akbaru an hana sa madda, da ashhadu an hana sa madda, da lafzul jalala Allahu an hana sa mar madda. Mun gane ai. Da ka ce Allahu, to kana tambaya akan girman Allah ne. Kaga akwai kuskure ko? Saboda lafazin Qur'ani ma Allahu khairun nan ma tushriku ko? Qul Allahu azina lakum am ala Allahi tabtarun. Wannan duka yana nuna akwai jani, akwai maddi, akwai madda. To amma shi a kiran sallah Allahu lafzul jalala ba a sa mar ja. In ka sa ja, ko da akbarun ka kawo shi daidai, in dai ka ja lafazin lafzul jalala kamar madda, to akwai ta'adi, ka ɓata kiran sallah. A kiyaye daga la ilaha illallah, ka ɓata kiran sallah, ba a tsayawa, kawai wucewa ake. Ashhadu an la ilaha illallah, kaga la ilaha baka ajiye wakafi ba, kawai wuce za ka yi. Ashhadu an la ilaha illallah. Mun gane ai. Sannan malam ya ce wa min tarki idgami dali fil ra'i min muhammadar rasulullah. Mai kiran sallah ladani ya kiyaye min tarki idgami dali, daga barin shigar da dal fil ra'i cikin ra, min muhammadar rasulullah, daga muhammadar rasulullah. Ma'ana ya kiyaye daga barin shigar da dal cikin ra, akwai idgamu dali fil ra'i. In ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kar ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, kar ka ce haka. Kaga muhammadan, kaga faɗuwa ne, tanwin ne ai. To in ka ce muhammadan sannan ka ce rasulullah, to baka yi idgamu dal fil ra'i ba. Labudda wannan dal din sai ka shigar da shi cikin ra, ra sai ta samu ƙarfi. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga ka shigar da dal cikin ra, muhammadar rasulullah. Ba za ka ce muhammadan sannan ka ce rasulullahi ba. Mun gane ai. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kar ka ce dan dan tukun ka ce rasulullah, shigar da dal cikin ra ake. Sai malai ya ce wa min fatihil lami, wa min fatihil lami min rasulullah. Sannan ladani ya kiyaye daga sawa lam'ara fataha, ya kiyaye kar ya sawa lam'ara fataha. Wace lam'ara? Ta min rasulullah ɗin nan. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mun gane ai. Kar ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulallah. Kada ya ce Rasulallah. Kaga ya ce Rasulallah, to yayi wa lam arar fata. To ya kiyaye. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saboda wannan anna din, inna wa anna litaukid ne. Ita kuma inna da anna da lakinna da la'alla da laita suna nan jerinsu. Idan suka zo suka tadda mubtada da kabar, to suna yi wa mubtadan sai su masa fataha, kabarin kuma sai su masa rufu'a. Haka yake. Shi yasa ya zama anna Muhammadar Rasulullah. Mun gane ai. Amma in babu anna, kaga zai zama Muhammadun, ko Muhammadun sannan Rasulullahi, haka zai zama ai, ko Muhammadun Rasulullahi. Da Muhammadun da Rasulu duka menene? Rufa ne duka, ko duka rufa ne. Mubtada da kabar mubtadan din rufa ne. Amma tunda anna ta shigo, to mubtadan tana masa fataha, sannan kabarin mubtadan sai ta masa rufa. Kamar ka ce inna Allaha, inna Allaha, me zai zama? Gafurun, ko inna Allaha gafurun. Amma ba zai zama inna Allaha gafuran ba, sai dai gafurun, saboda inna wannan Allaha din, lafzul jalala shine ismin inna, gafurun shine kabarin abin nan, kabarin shi wannan inna. Mun gane? Yawwa, shi yasa inna Allaha gafurun. Amma idan kana ta zo, ita kuma kana takan maida mubtada ya zama rufu'a, kabarin sai ya zama fataha. Kamar ka ce wa kana Allahu gafuran, wa kana Allahu gafuran. Mun gane ai? Yawa, amma in dai wancan inna da anna da lakinna da laita da la'alla, wannan haruffan sukan mai da mubtada suna ya zama fataha. Kamar ka ce la tadri, la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, ko la tadri la'alla Allah. Mun gane ai? To shi yasa malam ya ce a kiyaye daga sawa lam'ara fataha na rasulullahi ɗin nan. Mutum sai ya kiyaye ashhadu anna muhammadar rasulullah, kare ce Rasulallah. In ya ce Rasulallah, yayi lam'ara fataha, ya bata kiran sallah ne. Mun gane ai? Yawwa. Sannan sai malam ya ce wa min tarkin nutqi bil ha'i min hayya ala salati. Mai kiran sallah ladan ya kiya daga barin nuɗuki da ha'un na hayya ala salati. In ya zo kiran sallah, hayya ala salah. Mun gane ai? Kada ya ce hayya ala salati, kada ya ce ti, hayya ala salah, ya mai da shi haƙuri, kada ya kira takurin. Mun gane ai? To shine ma'anar wa min tarkin nudiki, daga barin furici bil ha'i min hayya ala salah. Mun gane ai? Wa min tarkil ha'i min hayya ala falah, daga barin nudukin ha'un daga hayya ala falah. Kada ya ce hayya ala falahi. Akwai masu cewa haka ko? Hayya ala falahi. Ba a kawo haka. Hayya alal falah, sai ka sake shi, wani hawan ɗin ya zama kayi waƙafi a kansa. Mun gane ai? Ba za ka fidda shi ba. Ina ba ta mun gane. Shine ma'anar wa min tarkin nuduki bil ha'i min hayya ala sala wa min tarkil ha'i min hayya ala falah. Hayya ala falah, wannan kuma lamarin ɗin ba a masa ƙarfi.
Ba a cewa hayya alal fallah, ba a mai da haƙarmin ya zama haƙuri, kuma ba a yi wa lamalif ɗin nan ba a masa ƙarfi. Falla, in ka ce falla, ma'anarsa manomi. Jama'a, ku yi gaggawa zuwa ga manomi maimakon ku yi gaggawa zuwa ga samun fala, babban rabo. To in ka ce falla, ka ce manomi. To shine ma'anar wa min tarkil ha'i min hayya alal fala. Wa yakunu al-azanu mutarassilan, kiran sallah ya zama mutarassilan, a jere, mutarassilan a jere, ba kamar ta da iqama ba ne shi. Mun gane ai. Mutarassilan min gairin maddin, ba tare da maddi mufridin na sake ba kuma, wala tam'idin, kar a yi shi nan da nan a yi a ƙare, kuma kar a yi tajansa. Mun gane ai. Akwai wanda ya kama kiran sallah, misali yanzu kamar a nan, sai ka je kamar kasuwa bai ƙare ba, to jan yayi yawa misali, ba su a jahi da yawa, so ba su a takura shi kaman kiran kaman tada iqama. Kiran sallah ne kamar ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, ka kare shi haka, ba a so. A mutarassilan, mun gane. Mawqufan gairan mu'rabin, ya zama an yi shi mawquf yadda ba zai samu mu'rabi ba, a san haka. Mutawaliyan, a yi shi a jere, bi haisu la yatakallaluhu sukutun kasirun, ta yadda magana mai yawa ba zai bata shi ba, wala kalamun ko kauci mai yawa, wala kalamun ko magana, sawa'un kana salaman, daidai ne wannan maganan sallama ne, aurar ko mayarwa, au gairahu ma ko waninsu. Wa yustahabbu liman sami'a. To kaji ba ka'idon da ke cikin kiran sallah malam. Yanzu kai wannan ai ya kai ma a buɗe makaranta musamman ta ladane ko? Idan mutum ya ce zai kiran sallah, a tura shi makarantar ladane, a koya mar kiran sallah kafin ya zo ya kiran sallah, saboda akwai ƙa'idodi da yawa ciki. Ha? Yawwa, kawai kamar al'ada aka ɗauke shi. Wa yustahabu liman sami'ahu, mala ya ce an so ga wanda ya ji kiran sallah an ya hakiyahu, ya kwaikwayi ladani, ila akirin shahadati ne, har zuwa ƙarshen shaida wannan guda biyu. Da ladan ya fara kiran sallah, to ka kwaikwaye shi. In ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka faɗa, zuwa ƙarshen shaida wannan guda biyu. Min gairi tarji'in, amma banda wanda yake su a hankali din, banda su. Walau kana fi salatin nafilati, mala ya ce ko a sallar nafila kake, ka kwaikwaye shi. Misali kana nafila sai ka ji an fara kiran sallah, tsayar da nafilar ta, ka kwaikwaye shi zuwa ƙarshen shaida wannan guda biyu, daga nan sai ka ci gaba da nafilarka. Mun gane ai. Amma in ba a nafila ba ne, in a wajen sallah ne, to ka kwaikwaye shi. In ya zo hayya alal fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya alal salah, la haula wala quwwata illa billah. As-salatu khairun minan nawm da asuba ne, la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. In ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. Idan kai haka, sannan sai kai addu'a da ake ta Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wad darajata rafi'a wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan allazi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Idan kai wannan, manzon Allah ya ce za a rubuta sunanka ranar kiyama. Annabi ya ce cetonsa ya zama wajibi a kanka. Ceton annabi ya zama wajibi. Shi yasa da kaji ana kiran sallah, kar ka wofintar da abin. Duk ko tafiya ke ka tsaya, wata ƙoba ce aka buɗe ma ta samun ceton annabi. Ka kwaikwaye shi, da an gama kai wannan addu'ar, annabi ya ce ran kiyama wajibi in cece ka. Haka manzo Allah ya ce. Hadisin yana nan cikin Imam Tirmidhi ya kawo shi a sunan ɗin shi.
Sannan sai malam ya ce, wa yushtaratu fil mu'azzini, an sharɗanta a cikin mai kiran sallah, an sharɗanta wa ladan wasu sharuɗa. Ladanai sai su ji. Shuruɗu sihhati, ana son sharaɗin inganci, wa shuruɗu kamalin, da sharaɗin kamala. Aqilan, ya zama mai hankali ne, ba mahaukaci ba, mahaukaci ba ya kiran sallah. To wannan su ne shuruɗu siha guda nawa? Guda huɗu ko? Musliman, zakaran, aqilan, baligan ko? Sharaɗi nawa kenan? Hudu. Ana son sharaɗi huɗu ga mai kiran sallah. Yanzu misali, ladan yana gama kiran sallah, ka tsaye ka ce, gaya min shuruɗu siha da shuruɗu kamal, gaya min abubuwan da aka hana a kiran sallah, gaya min abubuwan da ya kamata a bari ko a sa. Wannan interview ai yana da kyau. In mutum zai yi ladanci, to a masa imtihan, a masa interview akan kiran sallah. Abin da ya sani, alhamdulillah, wanda bai sani ba kuma sai a gyara mar, sai a ɗaura mar, a bashi karatun kiran sallah kafin ya zo ya fara kiran sallah. Yanzu akwai wata al'ada da muka sako a cikin kiran sallah, sai ka ji an ce in mutum yana kiran sallah baya arziki. Sai ce mutum talaucewa yake in yana kiran sallah. Ana cewa ko ba yi? Eh? An ce Fulani ne ba sa yi ko abin nan, a ina ne ba yi? A Yola ne ko? Eh? Wai ba sa ladanci saboda ba yi kiran sallah ko? Saboda ba yin kuɗi. Eh? To ai, yanayin da ake ɓata alfazun ne ai. Duk ladan da yake ɓata alfazun nan, abubuwa masu girma a ciki, ka caccakuɗa, ka dabalbala, ya za a yi mutum ya arziki? Eh? Ka caccakuɗa, ka dabalbala, ka ɓaɓɓata, ka canja wa Allah siffar shi, ka canja wa annabi siffar shi, ka kawo wasu abubuwa inda bai kamata ba. An ce a zo samun babban rabo, ka ce a zo gun manomi, an ce a yi kaza, ka ce kaza. Kaga dole a samu matsala, ya talauci ba zai lulluɓe mutum ba. Yawwa, amma dai ka tsaya ka yi shi yadda shari'a ta ce, to ai kai ne babban mai arziki. Amma wannan duk wasu ba za su gamsu ba. Duk wanda ba zai sa wanda ba sa yi ɗin su gamsu ba. To, ana son ladani ya zama shuruɗu siha, wannan shine musulmi, namiji, baligi, aƙili. Wa shuruɗul kamal, sannan shuruɗul kamal kuma, sharaɗin kamala, an ya kuna adlan, ladan ya zama mai adalci. Kaji fa? Ladani mai kiran sallah ya zama adali ne, ba maƙaryaci ba, ba fasiki ba, ba mai shaye-shaye ba, ba mai abin da ya ga dama ba, kawai in ya gama abin da yake zo ya kira sallah. A'a, adlan. Sannan daga sharɗin kamal, arifan, ya zama malami ne, masani ne, bil auqati, da lokutan sallah. Ya san lokacin mukutari, ya san lokacin daruri, ya san lokacin qada'i. Lokutan na guda bibbiyu na salloli da muka karanto su, to ladan ya zama ya san su kafin ya zama ladan. In ladan bai san su ba, to kar ya kiran sallah. Mun gane? Sannan daga shuruɗu kamal, ya zama sayyitan, mai murya. Ladan ya zama mai murya, ba sa ladan mara murya. Mutadahiran, ya zama mai alwala, mai cikakken tsarki, kada ba shi da tsarki ya zo muku irin sallah. Qa'iman, ladan ya zama a tsaye yake, in ba ya tsayewa ya haƙuri. Mustaqbilal qiblati, sannan kuma ana fuskantar alqibla, ya zama ya fuskanci alqibla lokacin da zai kiran sallah. Illa li istima, sai dai saboda jiyarwa. Saboda jiyarwa zai iya juyawa gefen dama, ya juya gefen hagu. Mun gane ai. In ya ce hayya ala salah, ya juya haka. Hayya ala salah, ya juya haka, wannan babu laifi. Ya jiyar, amma ba haka ba, an fi so ya tsaya ya kalli alƙibla ya kiran sallarsa.
Wa Allah ya kuna qad salla tilka salah, kuma kar ya zama ya haƙiƙa ya sallaci wannan sallah allati azzana laha, wanda ya mata kiran sallah. Shi ladani kar ya zama ya sallaci wannan sallar da ya kira mata sallah. Mun gane ai. Kawai zai yi muku kiran sallah, liman ya zo, bismillah, ina wanda ya kiran sallah, zo ku tada mana iqama. Zai ce ai na yi sallah, ai kawai na ga ba ku kira sallah ba ne na muku kiran sallah. Wannan bai yi ba. Eh, ya zama shishigi. Ba a kiran sallah ya kira sallah, kiran sallan da yayi din a ce kuma ya sallace ta, ba a yadda ba. Mun gane. To wannan shine a babin ladanci. Wannan babin shi yasa nace mu mai da hankali akan shi, akwai karatu da yawa a ciki. Ka ji karatun da ya bayar sosai a ciki ko? Yawwa. To inda lokaci ya mu hada da innan ikamar ko? Akwai lokaci, sauran lokaci? Eh? To fasulun, sai fasali na al-iqamatu, iqama. Iqama ma ga fasalin shi. Mun ji fasalin ladanci ko? To ga fasalin iqama. Ka san shi son samu wanda ya kiran sallah shi zai tada iqama. Idan mutum ya kira sallah, to kuma an fi so shi din ya tada iqama. Ba mai kiran sallah daban, mai tada iqama daban ba. Wanda ya kiran sallah, to shi ya kamata kuma ya tada iqama. Faslun, al-iqamatu sunnatun. Malam ya ce fasali, iqama sunna ce. Sai ya ce aukadu min al-azani, ita tafi ƙarfi ma daga sunnancin kiran sallah. Zamawar sunnar iqama ƙarfinta ya fi zamawar sunnar kiran sallah. Sunna ta kiran sallah sunna ce, a kiran sallah sunna ce, ta da iqama sunna ce, amma ta da iqama ta fi ƙarfi fiye da sunnancin kiran sallah. Me ya saka? Sai ce littisali habbi salati, saboda ita ana haɗa ta da sallah. Ita kiran sallah ai za a yi a jira ko? To amma ita iqama da an yi kawai haɗa ta ake da sallah, shi yasa tafi ƙarfi, in ji malam. Shi yasa ma ya ce wa in tara kama bainahuma, idan aka yi jinkiri tsakanin ta da iqama, tsakanin ta da iqama da kabbarar harama aka yi jinkiri, badalatul iqamatu, iqama ta ɓaci. Wasu wani fa sai a sake wata. Mun gane ai. An ta da iqama tsaf, an gama, kabbara ya rage, sai liman ya tsaya wasu abubuwa kuma, su gyara alkyabbarsa ne, su saba bunjimarsa ne, su gyaran rawaninsa ne, su jan shimfiɗa da zai sallah a kai ne, duk irin wani yana faruwa ai ko? To in ya tsaya waɗannan abubuwan aka samu jinkiri ba a yi kabara da wuri ba, to iƙama ta ɓaci, a ƙara ta da wata. Amma in aka tada iƙama, liman ya ce a daidaita sahu, ko nan gurin a cike shi, wannan sahun bai cika ba a cike shi, wannan babu laifi. Amma in dai abin da bai shafi sallah ba ya tsaya yayi, to a nan in jinkirin ya kai jinkiri, malam ya ce a sake tada wata iƙama. Mun gane. Sannan tsakanin kiran sallah da iƙama wuri ne na mustajaba, ana amsa addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama. In aka kira sallah kafin tada iqama, to kai ta roƙon Allah bukatunka na duniya da na lahira, Allah yana amsawa. Malam ya ce wa qala Ibnu Kinana, malam dan Kinanatu ya ce man tarakaha amdan, wanda ya bar iqama da gangan, badalar salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Muna sane da wannan ko? Wanda ya bar iqama da gangan, badalar salatu, sallarsa ta ɓaci. Fal ihtiyadu, malai ya ce abin kewayo a nan, an ya tarasa alal itiyani biha, dan a kiyaye ne akan zuwa da ita din. Mun gane ai. Wala yutasahala fi zalika, ba a sauƙaƙa a cikin haka ba. Ba a ce kawai don sunna ce shikenan ko ba a yi ta ba a yi sallah. Kamar yanzu misali, za ku iya yin sallah ba ku kira sallah ba ai ko? Za ku iya yin sallah ba ku kira sallah ba. To ita ma ce iqama kawai a batta da gangan, to sallah ta ɓaci. Mun gane.
Amma malam ya ce wa haza fi haqqir rajuli, wannan fa a cikin haƙƙin namiji ake magana. In namiji ya bar iqama da gangan, sallah ta ɓaci. Wa ammal mar'atu, amma ita mace, fal iqamatu fi haqqiha mustahabbatun, iqama a cikin haƙƙinta mustahabbi ne, sirran kuma a ɓoye za ta yi. Mace ba ta tada iqama ta daga muryarta, a ɓoye za ta da iqamata, kuma mustahabi ne. Malam kuma sirri za ta yi. Wa in lam tuqim fala isma alai. Malam ya ce in mace ba ta yi iqama ba ta yi sallah, sallar ta yi kuma ba laifi akan ta. Kawai azhar ne da zuwa kawai ta ce ni azhar ta yi kabaranta ta yi sallah, ba ta tada iqama ba, sallar ta yi, fala isma alaiha, ba laifi akan ta. Amma kai namiji ba a yadda ba, in ka bari da gangan baka da sallah. Wa lafzuha, lafazinta shine Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine ta da iqama. Mun gane ai. Ko a haka ka tare yayi, ko haɗewa kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Iqama tayi. Mun gane ai. Wa ma zakarnahu min ifradil iqamati, abin da muka ambaci shi daga kadaita iqama ɗaiɗai ɗin nan ma da takbir, ya ce banda kabbara, fa innahu masna, ita bibbiyo ake yi. Wal mashhur shine zancen da yafi bayyana. In aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah sau ɗaya, ashhadu anna muhammadar rasulullah sau ɗaya, hayya ala salati sau ɗaya, hayya ala falahi sau ɗaya, kada qamatu salatu sau ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar sau bibbiyu. Abinda malai yake nufi kenan. Yace ma adatta kabira, banda kabbara, shi so biyu ake. Hol mashhuru shine zance mafi bayyana. Fa in shafa'a gaira takbiri, idan ya bibinta wanda ba kabbara ba, ya kawo sauran ma bibbi bibbiyu kamar kiran sallah, la tujzi'uhul iqamatu, iqamarsa ba ta yi ba. Wala yatakallamu fil iqamati, ba a yin zance a cikin iqama. In ana iqama ba a zance. In ana iqama da shi mai yin da kuɗin duka ku shiru. Amma yana iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, matso matso, ashhadu an la ilaha illallah, shigo mana, ashhadu anna muhammadar rasulullah, shigo da wuri. Ba a yin haka. Yi iqamarsa ba magana, kai ma da kake mamu kai ma kar kai magana. Mun gane. Sai malam ya ce ka ci gaba da tada iqama ba a yi, ba za ka mai da sallama ba. Mun gane ai. Wala yuraddu alamun wala yuraddu alamun yusallimu alaihi. Wal musalli, mai yin sallah, mukayyarun baina an yaquma lis salati, an ba shi zaɓi, zai iya miƙewa zuwa ga sallah halal iqamati, lokacin da ake tada iqama ka miƙe kana zaune tukun, au ba da ko kuma bayan an gama iqama sai ka miƙe, kana da dama a nan. Wannan shine ƙarshen fasalin iqama. Alhamdulillah, fasalin namu duka masu muhimmanci ne sosai, sai mu kula. Allah ya taimake mu. Na'am.
Ni da ya sallah asuba.
Na?
Sallar asuba ƙarfe 4.
Eh.
Da ya ta zai sake ne ko kuma?
4:30. Ni 4:30 alfijir ya fito ne? Ha? Abinda dai ake kula da ya fudon alfijir. In alfijir ya fudo ba yayi sallah yayi, amma bata fudo ba yayi binne sai ya sake ta. Mun gane ai. Bari za mu duba akwai kwamitinmu da take kula da fudowar alfijir da fudowar rana da faɗawar ta duka. Muka duba sati za mu fitar insha Allah. Eh, Allah ya taimake mu. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuɓen harshe gazawar mu ne Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta amfane mu duniya da lahira, sa kuma ya zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna tawassuli da wannan zama biya bukatun mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya Jihar mu ta Yobe, ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ya musu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Zuri'ar mu, jama'ar mu, iyalan mu, gidajen mu, duka Allah ya sa albarka a ciki, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiya mu wanda suke gida da wanda suke asibiti a gari ko a wani gari, duka Allah ya ba su lafiya, ya ɗaga kafaɗa su, ya dawo da su cikin jama'a, su yi mu'amala su fiye da da. Masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Magabatanmu da suka gabace mu, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa sun huta. Mu da suka bari kuma, muna roƙon Allah ya albarkace mu da shekaru masu yawa, masu albarka na taimakon addini. Gonakinmu, kasuwanninmu, Allah ya sa albarka. Damunar mu, Allah ya sa mata albarka. Duk musibar da ke cikin damuna, Allah ya yi mana shi. Allah ka ɗage ya rabbal alamin, ka sa a yi damuna ba annobar komai a ciki, ba fari ba ƙwari ya rabbal alamin. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 11, salatu Annabi 11.